Kiristocin duniya da Allah zai haɗa su gabaki ɗaya a Baitul Maqdis, sannan musulmi su ci nasara a kansu. Duk wannan shirye-shiryen da muke gani da yaƙe-yaƙe da menene duk irhasat ne na yaƙin, so mun taɓa ne na yaƙunƙunan da ake yi, wanda mun ga kamar sai ya kwana sai an ɗan saisaita sai kuma a dawo. Yake Turawa da Isra'ila munafukai ne, da sun ji an ba su kashi, an ba su kashi, sai su ce a tafi hutu, an tsagaita wuta, nan kuwa shiri za su tafi. Wanda har ita Iran ta gano cewa munafunci ne a tsagaita, ce to ita kowane lokaci ba ruwanta da tsagaita wuta, za ta iya kai hari. Kuma ta ɗauki matakin yanzu waɗannan ƙa'idojin na Amerika da suke Jaziratul Arab wajen guda ƙasa tara da suke nan, to ba za ta bari a gyara ba. Yanzu da an sauke an fara gyara sai ta kai hari. Kuma shine ya kullum mun lalata muku abu, mun lalata muku komai, kawai in kawai kun rasa za ku makamai ya ƙare, kawai sai ku ce a tafi hutu wata 2, kuma a hutun sai ku zo ku gyara wajen da za ku kai mana yaƙi, ku kawo makamai, ku kawo wani abu, kuma sai ku kai mana yaƙi. Kaga Iran haka shine hankali, ta ce to yanzu shikenan za a ba ruwanmu da wani a tafi hutu. Ko an tafi hutun muka ga waɗannan inda ake kai mana yaƙi za ku kawo mana hari, to za mu kai, ko an kawo wani rundunar soja, ko an kawo wani jiragen yaƙi, ko an kawo wani abu, za mu dammara su. Kuma yanzu haka ake. Yanzu dai gabaki ɗaya ƙa'idojin nan na ƙasashen Laraba ba su aiki. Su kansu ƙasashen Laraba da suke gani Amerika da Isra'ila za ta kare su, ya bayyana ba za ta kare su ba, sun sani. Su ma sun kasa kare kansu. Ƴan lelansu ma Isra'ila ɗin sun kasa kare ta, barantana su kare wani balarabe wanda suke ganin shi shi da tinkiya duk ɗaya ne. Saboda sun rena shi, gani suke baƙaƙen mu ma gani suke sun fi su. Kuma su ne suke don arzikinsu suke ci. To yanzu gashi nan dai abin da ake fama. Har an zo sun fara neman haɗin kai kuma daular musulunci. Mun ga agreement da aka agreement Makka, joint agreement na Makka na Pakistan, Saudiya da Turkiya. To mun gani wanda shi ma wasu suna kwashin maka a kansa. Me yasa duk wannan joint ɗin ba za ku yi a Isra'ila ba, ku kwaci Falasɗina? Yanzu sun ƙara bayyana ce za su dira a Falasɗina su Turkiya. To Allahu a'lam, Allah dai ya haɗa kan musulmi ya sa duk munafunci da munafukan da yadda tura za su hana kai ba su nasara. Kuma wannan haɗin kan ya zamanto duk ƙasashen musulmi ma sun shiga ciki sun ƙyale wa'annan turawan, shine za mu yi ta'adda. Kai ya zamanto ma su ma waɗannan zugo su aka yi wani tactics ne na Yahudawa kuma da Amerika sun kasa ci, kuma su zo su ce to bari su zo su shirya wani abu. Dan baka gane tura wannan, ba inda zaka yadda da turawan yamma, ba inda zaka yadda da su. Kuma sun riga sun samu sa'a waɗannan duk waɗannan yawancin shugabannin Laraba da ƙasa musulmi duk yaransu ne, tumakansu ne mafi yawa, sai wanda Allah ya kiyaye. Amma dai gaskiya dai gaskiya ce ɗaya, kuma addinin Allah yana nan, kuma ba yanda za a iya gama da musulmi gabaki ɗaya. Dole a cikin musulmi akwai wasu mutane da za su jajirce kuma za su ci nasara. Wannan abin da muka yi imani da shi kenan. Ko a ko'ina, ko a Najeriya, ko a ko'ina, akwai musulmin da suka jajirce suke yin gaskiya, kuma daga ƙarshe sai sun ci nasara. Duk wani abu da kaga ba a ba su nasara yau ba, ibtila'i ne ake jarraba. Azzalumai marasa gaskiya sai sun yi ta abin da suke so. Fir'auna sanda aka ba shi shekara 40 bayan Allah ya wa Annabi Musa alƙawarin zai halaka shi, sanda ya ba shi shekara 40 yana fantamawa. Bayan kuma an yi wa Annabi Musa alƙawari mun karɓi abin, qad ujibat da'awatukuma, mun amsa addu'arku. Amma sanda aka shekara 40 Fir'auna yana abin da ya gara cewa la tattabi anna sabilal jahilin fastaqima, aka ce ku tsaya kawai ku yi aiki, kada ku bi hanyar jahilai. Me yasa aka ce Annabi Musa su tsaya? Wato an karɓi addu'a ku za a halaka Fir'auna din, Amma ku tsaya ku yi ta aiki, kar ku bi hanyar jahilai ku ce gobe jibi kuke so. A wannan jahilci ne. Dan kana so a yi gaskiya, dan kana bin gaskiya, wai kuka ce gobe a yi. Ai Allah kai ma sai ya jarraba ka, ya ga da gaske kake. Sai bala'i ya zo, musiba ya zo, kaga ana ta tafiya ba kai, ana ta cin duniya ba kai, ana ta cin arziki ba kai, ana fantama ba kai. Shikenan, kamar dai kissar Ɗaluta da Jaluta, haka za a yi ta yi har daga ƙarshe bayan shekara 40 kuma aka addu'ar ta zo aka halaka Fir'auna. To da haka babu wani abin gaggawa. In kana yi dan Allah kuma kana so a yi daidai, ka ci gaba da kira, ka tsaya akan abin. Duk yanda azzalimi zai ci gaba da yi, yayi, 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 ƙyale shi, lokaci ne. In ma ka mutu ba a yi ba, to nan gaba dai dole za a yi. Bana tana mu azzaliman mu ma na yanzu da shekara 4 ne ko 8. Duk shaidancin da Obasanjo ya mana da kashe arewa shekara 4, yanzu ba gashi nan ba. Duba shi in ka gan shi a hoto fa ya Obasanjo yake, malam, gabjejen ƙato, amma yanzu yanda ya koma, dubu wani yana hana ka kamar tsuntsu. Wannan kaɗai ya ishe ka duba shi ba. Wani irin abu ne bai yi ba, amma mal gashi ne sai takurewa ake, baka ganin sa in ana taro cikin sai ka rasa nuna kisu fil khalqi din ta kama shi, ya taɓe, ya yi ƙasa, ya noƙe, ya zama wani abu. Amma jifa dai in ka gan shi wajen 79 ɗin nan da ya ba da mulki, giant yana nan kuma yana rai, yana gani, yana tafiya, yana layi, yana bouncing. To haka kuma tafiya in ta yi tafiya, in ma bai akwai lokacin min daga yau daga kafa bai iya yi. Yau ina gwamnoni da yawa da suka yi, haka za a yi ta tafiya. To kowa zai wuce, da wanda ya kirki da wanda bai kirki ba, da azzalumi da mai adalci, duk za su wuce. Sai dai bambancin wanda ya adalci ya kirki shi zai wuce wucewa mai kyau kuma ya ɗauki sakamako a lahira. Wanda ya zalunci zai wuce ya zamanto babu shi, ba zaluncin nashi, kuma ya ɗauki zunubinsa zai kai lahira. Shikenan kawai. Haka dan kaga wani yana abin da ya ga dama, yana menene menene, duka ƙyale shi. Nan ba ana cewa lokacin Ganduje yana gwamna ba, nan ake cewa yanda ya dama haka za a sha. Yau ina mai damun, ina furai, ina abu, ina masu damun suke? Babu. An dama an shanya furar, ƙwaryan ma ta fashe. Shikenan, haka ne. Shi ma yau ba yanzu ana ta abba ba, ta ma ya wuce din, ya shekara 4 gaban shi ma zama tarihi. Yanzu akwai yanzu wanda in ka zo ka ce ma Shekarau ya yi gwamnan Kano, an yi Shekarau, yaro yanzu dan shekara 18 zai ce a'a, bai yi ba, ya manta, ai ya wuce, yana nan kuma yana yawo. Kowa fa zai wuce wallahi. Duk zaluncin mutum, duk adalcin mutum sai ya wuce. Shi yasa ba ma wani shocking dan wani yana abin da ya ga dama, yana zuga mutane, yana menene, malami ne ba malami ba ne, yana kaza da kaza, kakka damu, zai wuce, tarihi ne, wani lokaci ba shi. Kuma zai je abin da ya zai je bayani a lahira, shine kawai. Shi yasa kullum ka yi addu'a ka kasance ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Kasance tare da masu gaskiya, ayi gaskiya, kai shiru. An ci matsala, ba a ci ba, a dasa gaba, ai ta tafiya a haka. Wannan shine imani, shine wanda ya san addini, shi wanda ya sunnonin rayuwa. Duk wanda ya Fir'auna ina yake, ina su Hamanan, ina su mene, yanzu kissar su muke karanta, ina su Jamal Abdul Nasir. Yanzu waye ma in kana maganar Jamal nan sai ka duba mutum 1000 ma bai san wani Jamal Abdul Nasir ba, sun wuce. Ina su Saddam sun wuce, su Gaddafi sun wuce, su Abacha sun wuce, kowa ya kuma haka kowa zai zo ya wuce, kuma ya je kabari a tambaye shi, ka je ka yi bayani. Kuma kana yi yanzu, kana gwamna, kana minista, kana sanata, kana rep, kana shugaban ƙasa, kana menene, kana menene, lokaci ne zaka zo ka wuce.
In ka yi daidai ka ga daidai, in baka yi daidai ba ka ɗauka a hannunka. Domin ba wanda zai shuka masara ya tafi niyya ya ce zai girbi shinkafa, ba zai yiwu ba. Masara ka shuka ita za ka samu. In ka yi abin kirki, abin kirki za ka samu. In ka yi abin tsiya, abin tsiya za ka gani a ƙwaryar shanka. Shi sa ni ban taɓa shakin ba don wani wai an yi zaɓe wani ya ci ko ya yi ne kawai. Na san lokaci ne zai wuce. Amma dai ka kasance cikin azzalumai to shine masifa. Tarihi ya wuce da kai kana goyon bayan azzalumai shine masifa. Allah ya kiyashe mu. To abu na gaba ya ce inhibasul qatar wan nabat, daga cikin abubuwan da za su faru, ruwa da tsirrai za su tsaya su daina ma fitowa. Satakunu qabla khuruj al-masih ad-dajjal 3 sanawat ujaf. Yace kafin bayyanar khurujin masih ad-dajjal shekaru 4 na fari, uku na fari za su faru. An Abi Umama al-Bahili radiyallahu anhu anna nabi sallallahu alaihi wasallam qala, an karɓo daga Abu Umama al-Bahili ya ce manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce inna qibala khurujid dajjal 3 sanawatin, kafin bayyanar dujal akwai shekaru 3 shidadin masu tsanani, yusibun nasa fiha ju'un shadid, wanda mutane za su samu yunwa mai tsanani. Ya'muru Allah ta'ala samaa fi sanatil ula, Allah madaukakin sarki zai umarci sama a shekarar farko a cikin ukun nan, an ta habisa sulasa matsariha, ce to ta riƙe 1/3 ruwanta. Wa ya'muru al-arda, ya umarci ƙasa an ta habisa sulasa nabatiha, tsirrai da take fitarwa na kayan abinci ta riƙe 1/3, 1/3. Thumma ya'muru samaa fi sanati thaniya, a shekara biyu ta uku Allah zai umarci sama fatahabisu sulusai matsaraha, ya ce ki riƙe 2/3, 2/3 ruwanki. Wa ya'muru al-arda an tahbisa sulusai nabatiha, ya ce ƙasa kuma abin da take fitarwa na tsirrai da abinci ta riƙe 2/3. Kaga duniya ta fara shiga halaka. Thumma ya'muru as-samaa fi sanati thalitha, a shekara ta uku Allah zai umarci sama fatahabisu matsaraha kullahu, ya ce kakki ko ɗigon ɗaya ka ayi na ruwa. To kaga ai musiba, duk wannan dam dam da ƙorama duk ruwan sama ne yake gudana fa, duk rijiyoyi.